La ilaha illallah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'min. Annabi ya maimaita sau uku. Sahabbai suka ce man, wane ne wannan da ba shi da imani? Wace ce wannan da ba ta da imani ya Rasulullah? Annabi ya ce man la ya'munu jarahu bawa'iqahu, shine wanda maƙwabcinsa bai aminta daga sharrinsa ba, ko kuma wadda maƙwabciyarta bata aminta da sharrinta ba, daga sharrinta ba. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata man la ya'munu jarahu bawa'iqahu, wallahi ba zai shiga aljanna ba. Annabi ya kore masa aljanna gaba ɗaya, ya ce ba zai shiga aljanna ba. Wane ne? Man la ya'munu jarahu bawa'iqahu, shine wanda maƙwabcinsa bai aminta da sharrinsa ba, daga sharrinsa ba, ko wanda maƙwabciyarta bata aminta da sharrinta ba, tana cutar da maƙwabciyarta, yana cutar da maƙwabcinsa, ya masa ba daidai ba, ya yi iya yanda zai yi ya gyara, ya ƙi ya gyara. To don haka har ta kai ya yanke alaƙa da shi. Don haka Annabi ya ce ba mumini ba ne ba. Mumini shine mai kyautata maƙwabcinsa. Mumini shine wanda baya cutar da maƙwabcinsa. Mumini shine wanda yake iya ƙoƙarinsa ya ga ya kyautata maƙwabcinsa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda baya kyautata maƙwabcinsa wallahi ba zai shiga aljanna ba. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba mumini ba ne duk wanda zai wayi gari cikinsa ya ƙoshi, ya ci abinci ya ƙoshi, amma ya bar maƙwabcinsa yana jin yunwa. Mutum yana da hali, musamman a irin wannan yanayi, mutum ya ci ya ƙoshi, ya san maƙwabcinsa yana da damuwa, ya fi shi ƙarfi, maƙwabcinsa ba shi da hali, ba shi da ƙarfi, amma ya ci abinci ya ƙoshi, wataƙila ma har an zubar, an rage wanda za a zubar a bola, a dustbin, amma bai iya ƙwanƙwasa wa maƙwabcinsa ƙofa ya taimake shi da abin da zai ci ba. Annabi ya ce wannan ba mumini ba ne ba. Don haka mumini kullum shi ne yake ƙoƙarin ya kula da maslahar ɗan maƙwabcinsa, ya taimaki maƙwabcinsa, ya fitar da maƙwabcinsa daga cikin damuwa, daga cikin ƙangi. Hadisi daga Ibn Bazzar, wani sahabi ya zo ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa ya Rasulullahi, akwai wata mata tana yin bayan salloli guda biyar da Allah ya ɗora mata, tana yin sallah nafila duk dare, kwana take tana sallah, kuma duk yini azumi take yini tana yi, amma kuma kullum tana cutar da maƙwabciyarta da harshenta. Annabi ya ce wallahi ba ta da wani alkhairi, ɗan wuta ce. Bayan wani lokaci aka ƙara tambayar Annabi aka ce ya Rasulullahi, akwai wata mata ita kuma banda salloli biyar ba ta yin wasu salloli na nafila, da daddare ba ta nafila, da rana ba ta azumi, amma kuma ba ruwanta da maƙwabciyarta, ba ta cutar da ita. Annabi ya ce wannan tana da alkhairi, 'yar aljanna ce. Kaga ashe cutar da maƙwabci yana kai mutum ga halaka, ashe cutar da maƙwabci yana kai mutum cikin azabar Allah. Wannan hadisin ya zo akan mace, amma ya hatami yana ɗaukan namiji. Namiji shi ma in ya cutar da maƙwabcinsa ba shi da alkhairi, don haka makomarsa za ta zama wuta. In kuma ya taimaka ya yi ƙoƙari ya kyautata maƙwabcinsa yana da alkhairi, makomarsa za ta zama aljanna. Don haka almuhim ‘yan uwa mu yi ƙoƙari mu yi abin da ya kamata a zamantakewar mu, mu yi ƙoƙari mu kyautata wa maƙwabtanmu, mu zauna da su lafiya, mu shiga damuwarsu. In damuwa ta samu maƙwabcinmu mu ji damuwar mu ce, in farin ciki ya samu maƙwabcinmu mu ji farin cikin mu ne. Irin zaman da iyayenmu suka yi a shekara 30, 40, 50 baya, mun ga wani abun kuma mun samu labari. Wannan shine musulunci, kuma wannan shine ƴan uwantaka, wannan shine abin da Allah ya tsara a tsakaninmu. Amma na ji cewa ni kai bature ne ko ni bature ne, wani tsari muka ɗauko sosai, an samu civilization yanzu, an waye, an kaza, an kaza, mutum ya bar maƙwabcinsa ba shi ba shi, bai san damuwar maƙwabcinsa ba, bai san matsalar maƙwabcinsa ba, bai ko wannan ba musulunci ba ne ba. Don haka in dai mun yarda da Allah, mun yarda da ranar lahira, Annabi ya ja hankalinmu kuma ya umarce mu cewa mu yi ƙoƙari mu kyautatawa maƙwabtanmu. Don haka wannan a cikin wannan episode za mu ɗora insha Allahu a gaba a kan abin da yake da alaƙa da haƙƙin maƙwabtaka. Wassalamu alaikum.